Tsiya ce yake zuƙi ta malle ce kama zananki, ko kuma ya zama ba ƙarya yake ba, amma shi malam zuru ne a gidan shi. Dole cikin biyu sai guda ya faru. Ko dai ƙarya kake. Me yasa nace ƙarya kake? Domin kai kin nan baka yi Annabi Muhammadu ɗabi ba, ko ka hi shi? Manzon Allah an samu motsi gidan shi ko ba samu ba? An samu. To kai ka fi shi ne ladabi da ilimi da wato seti? Ka fi manzon Allah ne? Ka fi shi sanin salo na zamantakewa? Ka fi shi sanin salo na mu'amala? Amma duk gogewar manzon Allah, duk kwarewar shi, duk ilimin shi, duk matsayin shi wajen Allah, wahayi ake mai daga sama a gaya mai yadda za ya yi. Amma sai da aka samu motsi gidan shi ko? Amma dai an magance abin cikin salo mai kyau da tsari mai kyau. Ashe ƙarya ne yau kawai ka zo ka buga ƙirji ka ce wai kai gidanka ba a samun matsala. To in dai da gaske ne, ka tabbata malam zuru. Cikin irin mutanen nan ne wanda za su zo su saki tumbi gidansu ana shirme da sabon Allah da abin da bai dace ba, ba su cewa tak dan dai a zauna lahiya. Mata na yaban shi suna rasta ne, ai baban Bara'atu bai da damuwa wallahi, duk abin da aka yi gidan nan ba ya cewa kala. To da ka samu kanka cikin irin waɗanda ake ma wannan yaban ko, to ka kuka da kanka, ranar alkiyama kana cikin taɓaɓɓu, domin a ƙofar aljanna an rubuta cewa da yusi shine malam zuru, mai ganin ɓanna gidan shi yana ji yana gani ba ya cewa ƙala. To wannan ba ya shiga aljanna. Aljanna ko ba kowa cikin ta, kai dai baka shigar ta. To kaka san lahira dama gida biyu ne, babu na haya, kowa nashi na kan shi ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Saboda haka wato gidan aure mahihici, gidan aure wanda aka dace shine gidan auren da duk lokacin da wata 'yar hayaniya ko wata 'yar matsala ta kunno kai, da matai da miji za su iya magance ta. Ba daidai bane amarya, ba daidai bane ango, da wani ɗan abu ya faru a cikin gida, kai tsaye sai ku je ku kai labarin shi wajen wani. Amarya, ana son ko uwarki wadda ta heki, na san dai ƙarshen dai wadda za ta maki nasiha tsakaninta da Allah da kuma nema maki alheri babu kamar mahaihiya ko? To ko mahaihiyarki ba a son ki ɗora kai mata labari sai na alheri. In dai kina son rayuwar auren ku ta yi daɗi, in dai kina son rayuwar auren ku ta ɗore, ba wai zancen abu kai ba, a daina zance. Ka san wata ita wato ta rumbuɗa ce, abokaninta ma in sun zo ta kwashi labari gaba ɗaya ta faɗa masu. To ko uwarki wadda ta haihe ki, an hisan labarin da za ki kai mata kullum na alheri ne. Kowa ya sani cewa in mutum da mutum suka haɗu, dole sai wata rana an samu saɓani. Shi Allah da ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Allah ya ce yana daga cikin ayoyin shi waɗanda suke nuna allantaka shi da cikan ikon shi, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta maku mataye daga cikin kawunan. Kaga ya nuna cewa matarka yar adam ce ko? Kai ma ɗan adam ne. Bai sanya mutum ba ya auri jakka ko raƙuma ko ya auri dorina ko ya auri giwa, a'a, sai ya sanya matarka mutum ce ita ma, kuma duk mutum mai kuskure ne. Yanda kake da hali irin na mutum, ita ma tana da shi. Yanda kake da gaugawan hushi in an taba ka, ita ma tana yi. Da haka kenan tunda mutum da mutum ne aka haɗu, dole za a samu wani motsi, amma an hisan kar a ɗaga abin ya hita waje. Bari in baki misali. Yanzu in kina zuwa kullum kina faɗa ma uwarki abubuwan da suke faruwa kuma ba na alheri ba, sannu sannu kyamar wannan angon naki za ta shiga a zuciyar uwarki. Uwa tausayi gare ta, tana yiwa ke ba ma da wata manuha mummuna za ki faɗa mata ba, amma kawai sai ki zo ki ce haka nan ma shi wai kawai ya harare ni. Kuma ki ƙara gai akai akai kina faɗi abubuwan da yake maki ba masu kyau ba. To in wannan abin ya taru a zuciyan shi, uwar za ta, idan ya taru a zuciyar uwar nan, uwar za ta lissafa anya ita kau ta dace da mutum, anya ba mutumin banza bane ta aura ma diyarta, har ta kai da ta gane shi kawai tana ganin azzalimi, ba ta ganin kirkin shi. Ka in abin yayi yawa, kullum kina zuwa kina kawo labari, tun tana taushe maki zuciya har abin ya rinjaye ta, ta kai tana baki mummunan shawara. Ƙarshe sai hakan yayi sanadiyar kashe aurenki, kuma ke ce ke kashe shi da kanki. Don haka amarya mai hankali, mai basira, ɗaliba wadda ta yi karatu, har abada ba ta ɗaukar wani labari ta kai ma uwarta ko ‘'yan uwanta, balle a yi zancen abokaninta a kan mai gidanta, sai na alheri.
Duk in ta ga alheri za ta watsa, za ta yayata, za ta faɗi, haka ake so. Amma in ta ga wani kuskure ko abin da ba na daidai ba, za ta bar shi, wannan sirrin su ne na zamantakewa tsakaninta da mai gidanta, kuma musamman in suna tattauna.